Mun yi magana ta wannan na aduwa, mun ce saidaliya ce, kemis ne guda. Kamar dai in ka je kemis za ka tarar, in dai babban kemis ne, ba maganin da babu a gurin. Kowane irin ma. To saboda haka su Laraba suke saidaliya ce guda, iyada ce, asibiti ne guda, wanda ko ita kaɗai za ta warkar da cutocin da mutanen duniya suke. To daga cikin irin abubuwan da take, idan ya kasance ko ganyen na aduwa ko ‘ya'yan aduwa ɗin ya kasance aka tafasa sosai, wato ruwan ana shansa don ya zama magani na dukkan waɗansu matsaloli da suke samu, wato hanji da kuma zazzaɓi. Idan an ce zazzaɓi, zazzaɓi kashi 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 ne, yana da yawan gaske. To ko ma meye nau'in wannan zazzaɓin, to wannan abin sha ɗin zai saka ya kasance a warke. Sannan kuma idan ya kasance wannan ruwan da aka tafasa ɗin ya zama ana samun wata matsala, wato a dubura, da akwai wani infection wato a cikin dubura, ƙuraje ne, kumburi ne, Allah basir ne, to ana yin allura kamar wato hukuna inda za a tura, tantanan za a tura. Muna da abin da ake cewa hukuna, muna da su'ud. In an ce su'ud ne, to wannan a hanci ake sawa. In an ce hukuna kuma, to wannan a dubura ake sawa. Sai duk irin waɗannan ciwon wato ya kasance ya daina, ko ƙaiƙayi ne ko zafi ne. Da akwai ba ita kanta aduwan nan iri-iri ce, ta kai iri fa kamar 100. An ce duk wanda zai sha wannan ƙwallon aduwa guda ɗaya, za ka tsotse shi a kullum sau ɗaya, a kullum sau ɗaya, ko ta irin wannan hanya ta tafasa shi, to samsam har har abada ba za ka yi furfura ba. Mun ce daman tana da mai, sai wata mai ne a danƙare, ganyenta mai ne, ko ina jikinta duk mai ne, ballantana 'ya'yan. To su wa'annan wannan mai ɗin in aka same shi, to zai kasance ana shafa shi sau biyu. Dukan wa'insu dai ƙuraje, abubuwan da suke faruwa a fatar jiki. In dai wani abu ne wanda ya kasance yake faruwa a fatar jiki da ciwon gaɓoɓi, to duk za su daina da izinin Allah. Kuma har yanzu mun ce wannan ‘ya'yan har yanzu yana yin fa magani na albaras, wato kuturta, da kuma bugawar zuciya. Za ka samu mutane suna fama da bugawar zuciya. Haka kawai mutum ya ji gabansa yana faɗuwa ba gaira ba dalili, ba wani abu, ko kuma da an jefar da wani abu ya razana, ko wani ɗan motsi ya razana, gabansa ya faɗi, ko bugawar zuciya da ciwon saifa. To duk wannan ‘ya'yan yana yin wannan maganin. Sannan kuma abin da ya shafi ƙara ƙarfin garkuwar jiki, wanda muna buƙatar sa a yanzu, zai kare jiki daga kamuwa da cutoci. Ce jikin mutum Allah subhanahu wata'ala ya tanadi masu karewa wannan jikin daga dukkan waɗanda za su kawo hari na cutoci. Akwai makamai iri-iri, kamar yadda sojoji suke da makamai. To haka nan Allah ta'ala ya nufi waɗannan masu karewa jiki da makamai su ma, sai inda ƙarfinsu ya ƙare. To shi yasa idan suka yi ƙaranci ko babu su, to fa cuta kowace iri ce, wato shine wato sun yi season na opportunity intihas. Akwai irin waɗannan cutoci wanda masu cutoci irin na kare garkuwar jiki suke yin su saboda ƙarancin masu kare jikin. To ita aduwa tana karewa daga kamuwa da irin wannan cutocin, kuma sannan takan ƙarawa gaɓoɓi da dama, wato ƙaimi na samun kuzari, irin su hanta ne, irin su ƙoda ne, irin su wanda za su riƙa tafiyarwa da aikinsu kamar yadda ya kamata. Kuma sannan ta taimaka wa jiki wajen samun kariya daga dafi, ko da dafi zai zo shiga jikinka da shara da tarkace. Yadda fa kake ganin fa shara a juji da ƙazanta ko tukunya a yi abinci ba a wanke ba ko wani, to haka fa ba a jikin mutum yake, cikin hanjinsa, cikin uwar hanjinsa, wato tumbinsa, duk irinsu ne fa da waɗansu hanyoyin jini. To wannan su ne tsatsa ɗin, oxidant. To akwai antioxidant. To shi wannan ita tana da cikin irin wannan anti ɗin wanda za ta wanke duk wani abu da ya kasance datti ya fito. Saboda haka duk wani abu da za su nuna tsufa dandanan za ka babu. Kenan za ta, in kana amfani da aduwa, za ta jinkirta tsufanka. Kai shekaru da yawa amma ana ganin kamar ɗan ƙanƙani ne kai. Sannan kuma duk cutoci wanda suka shafi hanyar numfashi. Akwai jihaz, akwai wata na'ura ta numfashi, system ɗinsa. To za ta gyara kamar abin da ya shafi dai asma, wannan ta hanyar numfashi ce. Akwai cutoci irin abin wanda suka shafi kamar ƙurajen baki, muna da kamar irin su thrush da sauran ƙuraje na baki, da kuma abubuwan da suke ɓoye a can ciki masu kama da majina, wato a jikin fatar baki da suke faruwa. To duk wannan zai kasance ya zama ita aduwa ta zama maganinsa. Sannan abin da ya shafi ƙurajen ido da kuma cutoci waɗanda suka shafi gaban mace, don saboda akwai sinadarai a ciki waɗanda suke kishiyar waɗannan abubuwan da suke faruwa a gaban mace. Ma tabbatar cewa an tafasa wannan ƙwayoyin, wato ko ganyen, wato sosai, wato ya tafasa, sannan a zo a yi amfani da shi wajen wankewa da duk wani guraren da ƙurajen na idon suke. Kuma har yanzu kuma tana magance mishkiyoyi da yawan gaske na hanyar fitsari. Su kuma muna da ita hanyar fitsari ɗin da akwai urethra, akwai kuma muna da hali nan ƙofar da fitsari yake fita, da ita mafitsara ɗin, da waɗannan igiyoyin guda biyu na ƙoda, da su ƙodojin kansu don fitsara inda fitsarin wato yake fita. To duk waɗannan cutocin, in an ce hanyar fitsari, to ya faro tun daga ƙoda har inda fitsarin zai fito. To ita aduwa tana magancewa irin matsalolin wannan ɗin, fitsarin jini ne, zafi ne, ciwon ƙoda ne, wani abu dai wanda yake dai na wannan hanyar, na wannan system ɗin. To ya zama tana yin maganin wannan. Haka nan cutar ta kuturta, wannan mun faɗa, fitsarin jini, kuma sannan waɗansu halaya na sartani, abin da ya shafi kansa. Takan ita kansa, yadda ka san fa ko wutar daji, za gwada kama ce wannan yashi ne, kuma ka zo ka zuba fetur a cikinsa, daga nan ka sa wuta, kuma ka ce in ta kama za ka kashe ko ka daɓe, dole zai tafi fal gaba ɗaya, ba abin da zai tsaya. To haka fa kansa take. To amma ita wannan aduwa ɗin, kadan ta tafi ko za ta iya tsayar ta, ta tsaya kawai a nan kawai, ba za ta iya tafiya gaba ba. Wacce ma ta tafi kuma sai dai ta dawo baya.
Ya an sani dama yawanci kumburi ne, kansa. Akwai wayar ma da take cewa ana amfani da kansa da shi wannan aduwa wajen maganin makanta. A gane cewa a cikin nau'i da muke da shi na aduwa akwai Kabul, wato na Kabul nan ƙasar can Afghanistan, akwai wani gari Kabul, to akwai aduwa ta Kabul, amma ta yi kama da aduwar sai dan ta fi. To ita ce wannan, in dai za ka sha wannan kullum, to ba za ka yi kurkura ba sam. Ina ganin wannan shi ne za mu faɗa ko?